Wa ja'a bikum min al-badwi. To anan akwai wata aya wadda wannan aya sai ta ɗan rikitar da wasu malamai, in suka zo nan sai su kama kame kame. Abin da ke faruwa, ka san can aya nan ta ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan yuha ilaihim min ahli alqura, cewa ba a taba aiko wani manzo ba face wannan manzon sai ya zama namiji ne kuma min ahli alqura, yana daga mutanen garuruwa. To alqura ɗin nan jam'i ne na qaryatun. To su suke fassara shi a matsayin qaryatun ɗin nan, duk inda aka ga qaryatun yana nufin babban birni ne. To in ka fassara da cewa birni ake nufi, duk wani annabi asali dole ɗan birni ne. To sai kuma gashi Annabi Yakuba babu mai shakkun cewa annabi ne.
Ƙwarai ko.
To sai gashi kuma ya ce wa ja'a bikum min al-badwi, Allah ya zo man da ku daga ƙauye. Ina fata an gane.
Ƙwarai ko.
To anan to da abin ya bugi kansu sai suke cewa a'a, ai asali da gari yake, daga baya ne sai ya koma ƙauye. Ina fata an gane. To shi kuma da zaka zauna cikin Larabawa zaka ji ita kalmar ƙaryatun ana sama babban gari duk girman shi, kuma ana sama ƙauye duk ƙanƙantar shi.
Gaskiya ne.
Saboda haka kalmar ƙaryatun tana ɗaukar duka, tana ɗaukar babban gari, tana ɗaukar ƙarami. Saboda haka shi Annabi Yaƙub ɗin inda yake bai kai Misra ba, saboda haka a wurin Misra can ƙauye ne.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Yanzu ba kana nan Dutsen ma ba? To kai wurin ɗan dage lawai birni kake.
Haka yake.
Da an fara magana sai ce a bari na je gari.
Haka yake.
To kai kuma kana nan wani abin sai ka riƙa cewa sai ka je Katsina.
Ƙwarai ko.
Ko ba haka bane?
Haka yake.
To duk girman Katsina kawai wanda ke zanne Abuja na ya ce ƙauye zane yau.
Ya zan je ƙauyen mu.
Zan je ƙauyen mu. To kenan shi garin da Yakuba yake bai kai Misira ba.
Gaskiya ne.
Ce waje abikum min al-badwi, ina fata an gane. Yace min ba'di an nazaga shaytan, bayan shaytan yayi suka baini tsakanina wa baina ikhwati, baini wa baina ikhwati, tsakanina da yan uwana. Wa baina guda tara ne.
Wa baina.
Wa baina ba. Ya fara daga.